Ƙaramar hukumar Gwale ta tabbatar da ɗaukan ma'aikata, musamman ma malaman makaranta 501 da za su koyar a faɗin makarantun da suke a ƙaramar hukumar. Da yake tabbatar da ɗaukar su tare da ba su takardun shaidar kama aiki, shugaban ƙaramar hukumar ta Gwale, Honorable Abubakar Mu'azu Mojo, ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf saboda sahale musu da ta yi don ɗiban ma'aikata, tare da yaba masa irin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewar ya dace da wannan lokacin.
Usman Ibrahim Hussaini ya karaso, sai Usman Ilyasu Musa, yawwa, Usman Ilyasu Musa, sai Saifullahi Muhammad Hassan, sai Sale Muhammad Hassan, Sale Muhammad Hassan, Sale Muhammad Hassan.
Honorable Nura Aminu Musa shine zababben kansala mai wakiltar mazaɓar Galadanci kuma kakakin majalisar, ya shaida cewa a yanzu dai ko babu komai, shekaru 3 na mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf sun yi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman a fagen ilimi, domin kuwa ya tabbatar da cewar an samu ci gaba, an kuma kawo irin ayyukan da suka cancanta tare da bunƙasa harkokin ilimi a faɗin jihar ta Kano baki ɗaya.
To alhamdulillah, tun da aka kafa gwamnati a jihar Kano, tun daga zamanin gwamna Audu Bako zuwa yanzu, ba a taɓa samun gwamna da ya kawo harkar ci gaba na ilimi a wannan jihar baki ɗaya ba. Idan ka kalli duba da yadda aka gyara makarantu, aka ɗauki malaman makaranta, aka ibi ɗalibai first graduate, aka fita da su ƙasashen waje suka yi ilimi a fanni daban-daban a wannan ƙasa da shekara wannan 3, abun babu abun da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah. Mai girma gwamna akan harkar ilimi ya fidda mu kunya. Yanzu ka duba a iya ƙaramar hukumar Gwale, daga zuwan mu gashi ya sahale mana an ɗauki malaman makaranta, su ne yau ake bikin ba su confirmation letter, aƙalla mutum 521. Kaga ba abin da za mu ce, banda wa'anda yanzu haka ake aikin ɗaukar su wajen mutum 500 da wani abu su ma. Bayan nan akwai mutum 400 da wani abu. Kaga ba abin da za mu ce da Allah sai ai farfaɗo da martabar ilimi bai wuce a samar da kayan karatu a makarantu ba, bai wuce a gyara ɗakunan karatu ba, bai wuce a samar da malamai na makaranta ba, bai wuce a inganta musu albashinsu ba, bai wuce a biya su albashi a kan kari ba. Kuma duk wannan abubuwan da na faɗa maka, ba wanda mai girma gwamna bai tabbatar da su a jihar Kano.
Malam Muktar Inuwa shine sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Gwale, ya ce fa yau ranarsa ce, domin yana da abubuwan da zai faɗa wa duniya, musamman ma a ƙaramar hukumar tasa ta Gwale, kuma akan batun harkar ilimi dole ne a yaba mai girma gwamna.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya yi wa mutanen ƙaramar hukumar Gwale. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya sahale mai girma Abubakar Mu'azu Mojo, shugaban ƙaramar hukumar Gwale, ya ɗebi waɗannan malamai su 521. Su waɗannan malamai su ne malamai na farko da lokacin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hau kan karagar mulki suka nuna solidaritinsu a gare shi, suka nuna cewa su 'yan BESDA ne. A lokacin ba su da tsuntsu, ba su da tarko. Saboda haka suka nemi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya agaza musu, ya ɗauke su a matsayin ma'aikata. Wayannan malamai sun kai aƙalla 8,000 a Kano, wanda aka sa kwamiti ya zauna ya tantance su, aka yi musu jarrabawa, kuma mu nan Gwale muka rabauta da waɗannan malamai guda 521. Wannan shi ya nuna mana cewa mai girma gwamnan Kano babu abin da ya sa a gaba illa kula da ilimi. Saboda a wannan ƙadami da ya zo ya samu Kano, maganar malamai suna da ƙaranci, saboda kun san akwai harkar ritaya, akwai rasuwa, Akwai rashin lafiya wanda mutum sai ka ga shekara 2, shekara 3 ma yana kwance, larurori kala-kala. To saboda haka sai yayi tunanin cewa waɗannan mutanen Kano ne, 'yan Kano ne, 'yan ƙananan hukumomin nan ne, kuma muna da buƙata. Nan da nan yasa aka kwashe su gaba ɗaya, aka mai da su permanent teacher, malamai kenan na dindindin. To waɗannan malamai da mu nan Gwale muka rabauta da su, su ne mutum 521, wanda a halin yau muke bikin tabbatar da su a matsayin cikakkun ma'aikata. Wani zai ce, a to ai an ba su takardar ɗaukan aiki shekara 2 da ta wuce. To ai doka ce ta ƙasa, matuƙar ka ɗau ma'aikaci ya shekara 2 yana hidimtawa gwamnati, yana hidimta al'umma, to akwai takarda shaida da za ka ba shi, wacce wannan takardar ita ce take tabbatar masa ya cika cikakken ma'aikaci na gwamnati. Ita ake cewa da Turanci confirmation letter of appointment. To ita shi yau shugaban ƙaramar hukuma yake bikin raba ta. Ya yi haka ne domin ya daɗa ƙarfafa waɗannan malamai gwiwa akan cewa an ɗauke su 1 ga watan 5 2024, an ba su takarda 1,001, 1 ga watan 5 2024. In ka lissafa da 26 za ka ga ya zama shekara 2 kenan. To.
Hajiya Rakiya ita ce shugabar mata ta jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale, ta ce ba fa za a bar ta a baya ba wajen tofa albarkacin bakinta, domin ko yau rana ce da ya kamata ta faɗa wa duniya irin alherin da suke gani daga ƙaramar hukumar ta Gwale da kuma gwamnatin jihar Kano, wanda ta ce ya kamata ta fito lallai ta gaya wa duniya irin garaɓasar da mata suka samu tare da ba su tallafi na musamman.
Mu tara wannan mata a zo, saboda ana yin abubuwa babu 'yan jam'iyya na ƙasa wanda suka yi gwagwarmaya, wannan ba san ana yi ba kuma ba a yi da su. Sai ce to yanzu lokaci ya da za a fito da kowa izo shi ma a yi da shi. To sai muka fito da woman leadoji da wanda suka sauka da na da da wanda muka zo muka haɗe da su, sannan kuma da woman leadoji na yanzu da kuma 'yan gwagwarmaya. Shi ne zo yi wannan fantashe na abin alkhairi Mojo. To ya dai ba da offer yanzu ta 'yan makaranta, kuma yanzu woman leadoji ma za a ba su, kuma yanzu ya ba da polio gaba ɗaya. 'Yan gwagwarmayan nan ya ce da su za a yi a ringa ba su a sauƙaƙa su kowa isan mai girma gwamna ina son kowa, ina kula kowa, kuma ina yi da kowa. Kuma shi daman mai yi ne gwamna, mu mun shaida, Allah shi ne shaida. Aiki da mai girma gwamna aiki da kasan aljanu ne suke wannan aiki, haka yake aiki. Ba taɓa samun gwamna mai aiki irin na mai girma gwamna Dr. Kabiru Yusuf ba. Ba abin da za mu ce masa sai da mu ce well done. To sai isa mu kuma matayi mai girma ciyaman Mojo, mai girma gwamna ka kula mana da Mojo. Gaskiya yayi, gaskiya yayi, domin shi da mu ike komai. Duk wanda ya zo wajen Mojo, duk kashinka wallahi sai ya saurare ka. Ina da wannan, Allah shi ne shaida, mu ne shaida.
Kimanin matasa 521 ne suka rabauta da aikin koyarwa a ƙaramar hukumar ta Gwale daga gwamnatin jihar Kano, kuma za su yi aiki ne a makarantun ƙaramin sakandare da kuma firamare da suke yankin a ƙaramar hukumar ta Gwale. Mata ma 'yan jam'iyya ba a bar su a baya ba, kamar dai yadda shugabar mata ta jam'iyyar APC ɗin ta bayyana, ta ce su ma dai za su sharɓi roman dimokuraɗiyya nan gaba kaɗan. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.